بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, يا أيها musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya mu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mu a yau, wanda yake yammaci na ranar Alhamis, wanda yake yau shine 25 ga watan Allah mai alfarma, watan Rabiul Awwal, wata na uku kenan, hijira na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 18 ga watan tara, shekara 2025 miladiya. Wanda muka saba yau mun haɗu ne don cigaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad, na babban malamin ma Sheikh Muhammad bin Ismail Bukhari rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu ta 68 a wannan littafi. Wanda wannan karatu na gudana ne a wannan masallaci, Masjidil Adam, da ke hanyar Kara, wanda yake ƙarƙashin tsare-tsare da kwamitin dawa da kuma kulawa ta majalisar malamai ta Lafiya Local Government, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Lafiya, hedkwatan jihar Nasarawa, Najeriya. Na muna roƙon Allah ya taimake mu a wannan karatu, ya ba mu ikon furta daidai da faɗin daidai. Duk abin da yake kuskure ne, muna roƙon Allah ya hana mu faɗe shi. Ya zama la mahalatan, to ya Allah ya sa ba mu yi shi da sani ba, kuma ya gafarta mana. Daidai kuma ya sauƙaƙa shi a doron harshen mu, ya ba mu ikon furta shi, ya kuma amfanar da abin da za mu faɗa tun daga kan mai faɗa ɗin zuwa zukatan masu sauraro, ya kuma saka mana shi cikin mizanin kyawun ayyukan mu ranar alkiyama. Wannan mun faɗa, wannan shi darasin mu ta 68. Muna babin nan, babi ta 115, da mu gama mu kammala babin ba, wanda maliki cewa baban inna kullu ma'rufin sadaqa, babin da zai mana bayani dangane da dukkan aikin alkhairi fa wanda mumuni ko musulmi zai aikata, ladan sadaka yake samu. Mun yi hadisi ta biyu a kan hadisi na biyu a wannan babin, hadisi na uku a wannan babin, wanda shi nan ba ta hadisi 226, jeran lambobin hadisan da ke littafi din. Mala ce hadasana Musaddad qal hadasana Yahya an Hisham an Urwa qal حدثني أبي أن أبا مراوح الغفاري أخبره أن أبا ذر أخبره أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي العمل أفضل؟ قال إيمان بالله وجهاد في سبيله. قال فأي الركاب أفضل؟ قال أغلاها ثمنا وأنفسها عند أهلها. قال أرأيت إن لم أفعل؟ قال تعين ضائعا أو تصنع لأخرق. قال أرأيت إن لم أفعل؟ قال تدع الناس من الشر فإنها صدقة تصدق بها عن نفسك. نعم.
Wannan hadisi an samu shi daga Abazar, Allah ya kare yadda gare shi. Abazar na cewa annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abazar ne ya tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ayyul amali afdal, wani aiki na fi falala wurin Allah, wani aiki ne ya fi taran lada, mutum ya fi samu kaso mai tsoka wurin Allah subhanahu wataala, in ji Abazar. Qala imanu billah. Manzala sai ya ce ai aiki mafi tsada a wurin Allah shine bai fi ba mutum ya yi imani da Allah, imani na gaskiya. Wa jihadu fi sabili, da kuma yin jihadi, yin yaki dan ɗaukaka kalmar Allah ɗin a tafarkin Allah ɗin. Qala fa ayyu rikabi afdal. Abazar ya ce to ya Rasulullah, a gefen aiki kenan ko ibada, shin a gefen bauta fa wani bawa ne ko wata baiwa ce ta fi fadala cikin bayin da ake da su? Qala aglaha thamanan. Sai ce ai wanda bawan da ya fi falala ko bai wanda ta fi falala ita ce baiwa ko bawan da ya fi tsada in za ta shi sayar da shi, za su yi shi da tsada. Wa anfusaha inda ahliha, sa'annan ita ce wa'inda ahalinta, ubannin gidan da sun fi son ta, don ita gaba ɗaya tana menene ko da lokacin ta wurin aikace-aikacen muradin iyayen gidanta ko uban gidanshi. Bi ma'ana bai da abu nashi sai abin da uban gidansa ko iyayen gidansa suka tsora shi kai. Bai wasa in an ce aiki ne nasu. Don haka bai da ha'inci, bai da ƙeta, bai da kuma rashin amana. Bawa ne wanda shi kurun kullum redi yake, shiri yake kurun a ce mishi yi kaza yayi. Kinu anfusaha inda ahliha. Ta sayar da kanta, ta sallamar da kanta ga iyayen gidanta ko iyayen gidan shi. Qala ara'aita in lam af'al. Abazar ya ce to ya Rasula, ba ni labari mana, idan bai yiwu na aikata wannan aikin daga cikin ayyukan alkhairin nan ba fa, me zan yi ya iya maye gulbin wannan in na kasa yin aikin da ya dace? Sai ya ce qala tu'inu ba'ian. Ya ce to ka taimake mai rauni, ka taimake wanda yake tozartacce, ko wanda ya tozarta bai da galihu, kana da dama to ka taimake shi, in ji manzon Allah. Yake cewa aw tasna'u li akhraq, ko kuwa ka aikata yake alkhairi ga wanda yake menene ketattacce, wanda ya kekace mene ko minasa, mai ma'ana talaka fito, talaka fito ce ko shi ka aikata alheri gare shi. Qala Abuzar sai ya ce ara aita illam af'al, ya ce ma yi labari mana, to in ban samu na aikata ɗaya daga cikin ayyukan nan ba me zan yi mai gulbin? Kala tad'u an-nasa min ash-sharr, ya ce to kare mutane daga aikata aikin shar. Iya iyawanka, duk wanda kaga zai aikata aikin barna, zai yi ba daidai ba, to kai ya kokar ka hana shi ya aikata wannan aikin tunda babu kyau. Fa innaha sadaqatan, wannan aikin hana mutum sharri ma ladan sadaka zaka samu. Tasaddaqu biha an nafsik, wanda zaka wa kanka sadaka. Na'am, wancan satin mu yi bayani hadisin da muka karanta wanda ke da alaka da irin wannan, na ganin cewa shi mumuni ko musulmi duk abin da yayi na alkhairi wallahi sai an sakanta mishi. Ba abin da za ka yi wanda ba Allah bai baka lada ba. Shi yasa malamai ke faɗin cewa mumuni musulmi bai da aikin kyauta da zai ke wa Allah. Duk aikin da ka yi ba kyauta ba ne, Allah na biyan ka.
Duk da cewa ba Allah ne ke bi ka bashi, ya halicce ka baka biya halittan ba, yayi ka mutum ba dabba ba, baka biya ba, sana yayi ka musulmi ba kafiri ba, baka biya wannan ba. Sa'annan ga lafiya ya maka a lokacin da ire-iren ka dubban ka na asibiti suna wayo Allah, wannan ma baka biya ba. Ga hanci kana shekan numfashi, baki kana magana, kana ci kana sha da shi, kunnuwa kana ji sauti, kuma sauti mai kyau, ba wanda yake mai yawan da yake damun ka ba, ba kuma wanda baka ji sosai ba. Kana tafiya kana da gabbai, shi zai ba da daman Allah ya kawar da kai da duk abin da ya maka na baiwa, bai buƙatar sai ka biya. Kai imani da shi ya isa, imani na gaskiya. Shi ke kashewa, shi ke rayarwa, shi ne shi kaɗai ne fi cancanta bauta masa, shi ake roƙa da buƙata, shi yake kawo ɗauki, shi yake zubar da ruwan sama, shi yake fitar da tsirrai, shi yake kawo rana, shi yake zo da wata, shi yake kawo yini, shi yake zo da dare, yake kawo sanyi, ya kawo zafi, ya zo da damuna, ya zo da duk. Allah ne ke yi wannan. Ka yadda Allah ne ke wannan, mallakan wayannan duka Allah ne ke yi, hannunsa yake. Don haka duk wani nau'in bauta, duk kashinsa, ba za ka sarrafa shi zuwa ga kowa ba sai gare shi shi ɗaya. Imani, imani ta gaskiya, tare da cikakken biyayya na makanta wa manzansa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ka sallama sai inda manzon yayi da kai. Ba manzon yanzu, ka yadda sai inda hadisin manzon Allah yayi da kai. Duk zafinka, an ja maka Qur'ani, an ja maka hadisin manzon Allah, sai ka sauƙi, sai ka sauka, sa same ka da sauƙi. Ana so a same ka cikin sauƙi duk zafinka, shi na ja maka aya, ja maka hadisin manzon Allah. Wannan shi ne imani, imani ta gaskiya. Kiyaye dokokin Allah gwargwadon iko, ba ka da abin da ya wuce wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ce maka a cikin Alkur'ani, inna sharrad dawabi inda Allahi allazina la yu'minun. Mafi sharrin dabba a ban kasa, mafi sharrin abin halitta a ban kasa, Allah ce shine mutanen da ba su yi imani da Allah ba. Duk wani sharrin duniya ya kare a rashin imani da Allah ne, kamar yadda kuma dukkan alkhairan duniya sun kare a ƙarƙashin imani da Allah, imani ta gaskiya. Shi yasa nan take manzo Allah bai kasa a gwiwa ba. Wani aiki yayi falala? Manzo ce imani billah. Na farko tuko inganta imaninka. Shi yasa malami ana yake ce mai awwalu ma me awwalu ma a tana shi ma alari awwalu me awwalu ma yajibu ala al-mukallaf, ya ce mai tashihu. Farkon abin da ya wajaba kan wanda yake mukallafin da aka buɗe mai littafi a wurin mala'iku, wurin rubuta aikin lada da rubuta aikin zunubi, shine farko, shine inganta imanin shi da Allah subhanahu wataala. Wannan shine farko. Shi yasa har kafirin da ba musulmi ba yana zama musulmi ne da zaren bakin shi ya furta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, tare da kudircewa a zuciyarsa yana mai yadda da abin da bakin sa ya faɗa. Wannan shine imani ta gaskiya. Yana faɗin wannan shi kenan, duk wani tsiyatakun da yayi a wannan addini da ba na musulunci ba sun zube. Yanzu Allah ya karɓe shi a matsayin sabo fil, mutum ne sabo wanda ko zunubi ɗaya bai da shi, don wannan imani da shi. Wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zai tabi manzo Allah ce, ya rasulullah, ba ni labarin wani aiki zan yi ya shigar da ni aljanna. Manzo Allah sai ya ce imanu billah thumma istaqim. Yace kai imani da Allah, Imani na gaskiya, sa'an nan ka tabbata akai, ka mutu kana kan wannan tsarin. Ba abin da manzo Allah ya kara mishi ba. Imani da Allah, thumma istaqim. Kai imani sannan ka tabbata. Saboda tsarin musulunci ƙarshen shi ake lura, ba tsakiya ko farko ba. Kai imani da Allah, imani ta gaskiya. In ka yi wannan, to shikenan, duk wani dangin alkhairi wanda ka san mutum zai iya samu, to kuma bayan imani da Allah ne. Ko menene shi? Wallahi kuma bayan imani da Allah ne. To don haka, kamar da mun faɗa a baya, in ka lura addinin gaba da kacokansa al'amura ne, haƙoƙi ne kawai guda biyu ba da nau. Shine kiyaye haƙoƙin mahaliccinka, sannan sai kiyaye haƙoƙin mai abokanan halittu, shauran halittun duniya gaba ɗaya da kake rayuwa da su a duniya. Tun daga mutum har aljan har kuma dabba. Haka manzala yake cewa imanu billah. Ai abu na farko shine imani da Allah. Sai ya ce me? Wa jihadu fi sabili. Sai kuma yin jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Wani jihadi mun sani malamai na faɗa mana shine zurwatul salam, ko manzo Allah ma ya kai faɗa. Zurwatul salamul islam. Ƙololuwan aikin alkhairin musulunci bayan ka shiga musulunci shine babu kaman jihadi. Ka je ka kashe a kashe ka kurum litaqulu la ilaha illallah hiya al-ulya. Saboda la ilaha ta kasance ita ce mafi ɗaukaka a sama, shine damuwa. To yanzu babu yaki, shi kenan wannan garabasa ya wuce kenan? Bai wuce ba. Duk irin inda ake yi, abin da ake a ga ana yi don ɗaukaka kalmar Allah, don addinin Allah ya ci gaba, wannan abin sunan shi jihadi. Kuɗi kake da shi da yawa, za ka iya ɗauki malami ka dinga biyan shi wata-wata, ya je ƙauyen ƙayau yana karantar da su addini, jihadi ne, yaƙi ne. Za ka samu wannan. A littafi ne wanda ka lura ga wani ɗalibin ilimi yana son addini, yana son karatun addini, amma bai da kuɗi na saya littafi, ga littafi sun yi tsada, sai ka saya mishi littafi ya je ya karanto ya zama malami, ya je shi ma ya karantas. Wannan jihadi ne. Wannan jihadi ne. Ga mutum kana kallo bawan Allah ne, talaka ne, yana da ilimin kasuwanci amma bai da jari, ko kuma jarin sun karye sun ƙare. Kuma kai kana da kuɗi, kai mutum ne mai hali, don haka ka ɗauki kuɗi ka bashi don ya farfaɗar da jarinsa, ya kafu ya tsayu da kafafunsa. Wannan jihadi ne. Yayin da ya kafu da kafafunsa, me zai faru? Yanzu zai zama mai ‘yancin kai kenan. Sa'an nan zai amfanar da wasu al'umma, don zai yi aure, kila ma yana da mata, kila yana da yara, za su dinga ci daga karkashinsa. Wani wane ne sila? Kai. Su ci su yi lafiya, su samu karsashi, su dinga bautawa Allah cikin nishaɗi. Wa ya ja wannan? Kai. Jihadi ne. A da kai ake je wa'azi, duk inda an je wa'azi da kai ake yi, a don a karfafi masu wa'azin, wannan jihadi ne. Ana karatu irin wannan, kana cikin wanda suke zuwa su ƙara wa masu sauraro yawa, don mai karatu ya samu ƙwarin gwiwa, jihadi ne. Duka yi ne don me addinin Allah ya ci gaba. Yayin da ka zo ka ƙara yawa wa mutane, mai karatu ya samu ƙwarin gwiwa, ya karantar, an fahimci addini dalilin wannan ƙwarin gwiwan da ya samu, haramun sun ragu, biyayya ga Allah sun ƙaru, wa ya taimaka? Kana cikin masu taimako. Jihadi. Jihadi ne. Duk wani hanyar da za ka yi, na kuɗi ne, na shawara ne, na gangan jikinka ne, wurin ganin addinin Allah ya ci gaba, a yanzu sunan shi jihadi. Sunan shi jihadi. Ilimi kake samu, kamar da yanzu muna zaune ɗin nan, ga shi ana karantar da mu, muna saurara, muna rage abubuwan da ba mu sani ba, muna zo mu sani, abubuwan da ba ma iya yi ko muna yi na haramu, a dalilin sauraron karatu muna ragewa, jihadi ne. Shi ne jihadi mafi tsadan ji manzon Allah. Shi ne jihadin nafs. Yaƙi da zuciyanka da shaiɗani ke tare da kai, ka zama mutumin kirki. Shi kuma kullum damuwar shi ka zama mutumin banza.
Wannan ba ƙaramin jihadi ba ne, shine babban jihadi. Shine ma na farko, a asali ma ba ya yin wancan dole sai an ci ƙarfin wannan. Dan duk wanda bai yaki zuciyar shi ba, sai ya je yana tunani ya ce zai mutu zai dai tafi. Jihadi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba shi manyan mai kaga mafificin aiki gaba da shi da imani da Allah. A cikin addini kuma mafificin aiki shine jihadi. Manzo Allah sai ya faɗa ma Bazar, ya ce imani billah wa jihadi fi sabil. Imani da Allah, imani na gaskiya da kuma yin jihadi wurin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wataala. Qala fa yurqaba afdal. Abazar sai ce to wani bawa ne yayi falala? Shi manzon ya ce agalaha samana. Shi da bawan da ta sai da shi na da kuɗi mana. Kaga in an ce bawa yana da tsada, al'amura guda biyu na ƙarƙashin wannan. Abu na farko, bawa ba zai yi tsada ba sai ya zama mutumin kirkin da bai da aibu. Haka ne? Domin duk bawa da ke da aibi zai yi tsada? Haka ba zai yi tsada ba. Don haka yayin da bawa ya yi tsada, wannan na nuna maka cewa wannan bawan nagartaccen bawa ne. In kuwa nagartacce ne, to da can ai abin da Allah ke buƙata kenan, bawa ko bayi gaba da ƴaƴan da bayi duka zama mai nagartattun bayi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yayin da ya yi tsada, ai kuɗin zai amfana da iyayen gidansa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce mafificin bawa cikin bayi shine bawan da ke kyautatawa iyayen gidansa, wanda bayan biyayya shiga Allah to yana kyautatawa ubannin gidansa. So kuɗinka na da tsadar da zai yi amfani da iyayen gidanka. Kaga wannan shi managarta ne na biyu da ake buƙata ga bawa. Wannan sai to mafificin bawa shi ne wanda ya fi tsada. Sai ce wa an fasa inda ahada, kuma shi gaba ɗayan rayuwarsa ya sallama ne zuwa ga iyayen gidansa kawai, baya saba musu, baya saba musu. Ga ƙoƙarin biyayya ga Allah, sannan ga ƙoƙari wurin mai bin muradin iyayen gidansa cikin da'a. Qala ara'aytu in lam af'al? Ba zai ce to idan ban aikata ba ba. Qala tu'inu ba'ian, ya ce to ka taimake me tozartacce, mutumin da ya tozarta ka taimake shi. Kuma wannan shi ma yana da hanya mabambanta daban-daban. Wani dalili ne ya zo ya kasance bai da kaya, tufafin gashin nan bayin da aka iya, ka gan shi ba wanda zai kalle shi mishi kallon mutunci saboda kayan da yake da shi a jikinsa. Za ka nemi kaya ko ma naka mai kyau, ko kuma ka cire kuɗi ka saya mai sabo ka sa mashi, ka rufa mai asiri. Abinci ne na jin yunwa da iyalansa, ya nema bai san ba, ya kai ya dawo babu, kana da hali ka taimaka masa, ka taimaki wanda yake wula menene to zartacce. Bashi ya mai katutu ya hana shi sakat har ma baya iya fita waje, kasaran da ya kabi ka biya bashin, ka taimake shi. Wani sirrin sa ne wanda yake na asha ba wanda ya sani sai kai, amma kai ka iya ƙoƙari baka faɗa wa kowa ba, kar ba mai asiri. Ta inda da za ka faɗa ba zai yi mutunci idon mutane ba, don haka kuma sai kake faɗan don rufa mai asiri. Ba za ce in ka yi wannan ma ladan sadaka za a samu. Hanyoyi da dama. Shawara ne, in ka ƙyale shi wawa wawa ne, bai da dabara, tunaninsa baya kai ya komo cikin lamuransa. In ka ƙyale shi to zartar da kanshi zai yi. Don haka ka kawo shi, ka ja hankalinsa, ka nusar da shi akan abin da yake daidai, ka taimaka, ka ruba mai asiri. Duka wayannan yana ƙarƙashin mai taimake wanda yake tozartacce. Manzo sai ya ce to ko wannan ne kai wa dan uwanka, ko baka iya yin komai na alkhairi ba, to kai wannan don ka sami ladan sadaka, inji manzo Allah. Kaga duka me yake so a nuna maka? Mun shi buƙatar gyaran me tsakanin al'umma, a samu me a ci a tsakanin al'umma samu kyakkyawan fahimtar juna. Yanzu don Allah yan uwa musulmai, irin wayannan abin da manzo Allah ke dusar da sahabbansa, idan za mu sayi muna yi a fahimtar ka za a samu gaba tsakanin Za a samu rashin fahimtar juna tsakaninku? Wallahi ba za a samu. Me yasa gana wannan halin muke ciki? Saboda ba a yi irin wa'annan abubuwan. Mun yi nisa da su. Ba ma yi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai wannan aw tasna'u li akhraq, ko kuma kai aikata aikin alkhairi ga mutumin da yake talaka ne fituk, wanda duka ma'anar guda ɗaya ne. Duka ma'anar menene guda ɗaya ne. To ina da'iyan aw tasna'u li akhraq, duka abu ɗaya ne, taimake mai rauni a inda yake buƙatar taimako. Yayin da yake buƙatar kuɗi kana da shi ba shi, abinci yake buƙata kana da shi ba shi, a wannan yayin kuma sutura yake buƙata kana da shi ba shi, a yanzu wannan shawara yake buƙata a lokacin kuma kana da shawaran ka ba shi. Kowane hali, kowane fanni ka taimake shi a inda yake buƙatar taimako din. To shine manzala ce to kowannen ne kai ladan sadaka za ba. Kaga ka taimaki dan uwanka, ka ƙara gyara alakanka da shi, sa'an nan kuma ga lada. Ga lada inji Allah, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ara'aita in lam af'al. Abuzar bai gushe ba ina tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, to hatta wanda ma ban samu damar yi ba saboda rauni na. Sai ya tad'u an-nasa min ash-shar, to hana mutane aikata yake shar. Wani mun yi bayani wancan satin, kame hannunsu kasu aikata yake mummuna, kana su yi. Ba shine menene ya wata na hauna anil munkar kina ba, yin hani da mummuna wanda yake shine babban alaman wannan al'umma. Ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, shine alaman wannan al'umma, tutan wannan al'umman kenan. Da shi muka yi fintinkau godiya kan shauran al'umma. Ce kame hannun mutane daga aikata aikin mummuna, hana su iya iyawanka, shi malalan sadaka za ka samu. Sai ya ce fa innaha sadaqatan tusaddiqu biha an nafsik, ya ce sadaka ce wanda kake wa kanka ita. Idan ka ɗauki wannan hadisin gaba ɗaya, za ka fahimci cewa kenan ashe al'ummar musulmai gaba ɗaya haka suke kamar sarka. Shine hikiman da Allah ke cewa wa'tasamu bihablillahi jami'an. Wallahi wannan ayan ba ta taba tabbata akan mu sai wayanda matakan mun bi su. Su ne hanyoyin da za mu bi har mu kai ga gaci zuwa ga wa'tasamu bihablillahi jami'an. Ba daga sama ba ne zai kawo soyayyar juna. Da aikata wayannan aikace-aikacen ne tsakankanin mu shi yake gadar da soyayya da fahimtar juna tsakanin mu. Don haka addinin musulunci in kallo zai ga addinin musulunci kamar da mun faɗa, addinin taimakekeniya kawai. Kiyaye haƙƙin Allah da kuma wanda kake rayuwa da su, shi ne addinin musulunci karo gaba ɗaya. Kiyaye haƙƙin Allah da wanda kake rayuwa da su. Na'am. Wannan hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Na'am, sai hadisi na gaba, hadisi na 227. Wani cewa da sana Abu Nu'man qal da sana Mahdi bin Maimun an Wasil maula Abi Uwaina an Yahya bin Uqayl an Yahya bin Ya'mar ana bil Aswad al-Daili ana Abi Zar qal qila ya Rasulullah ذهب أهل الدثور بالوجود يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال أليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة وتحميدة صدقة وبضع أحدكم الصدقة. قيل في شهوته صدقة؟ قال لو وضع في الحرام أليس كان عليه وزرا؟ ذلك إن وضعها في الحلال كان له أجر. نعم. Wannan hadisi an samu shawa yau daga Bazar ne, Allah ya kare da gare shi. Yana Bazar na cewa kila aka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, zahabal alu duthur bil wujur, mabota dukiya sun tafi da ladadakin su, yusalluna kama nusalli, suna azumi kamar da muke yi, wa yasumuna kama nasum, suna yin ma'ana suna sallah kamar yadda muke sallah, afwan, wa yasumuna kama nasum, suna yin azumi kamar yadda muke yin azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, kuma suna yin sadaka da shauran dukiyoyinsu mai tarin yawa. Qala laysa qad ja'ala Allahu lakum, ya ce shin Allah bai sanya muku ba ma tasaddaquna, abin da ku yi sadaka da shi? Inna bi kulli tasbihatin wa tahmidatin sadaqa, lalle ku sani dukkanin tasbihanku da dukkanin hamdalanku ladan sadaka ake baku. Wa budu ahadikum sadaqa, tsokan dan uwanku ko tsokan ɗayanku shi ma ladan sadaka yake samu. Ila fi shawatihi sadaqa, aka ce da manzala ya rasulullah, cikin sha'awarsa kuma ya sake samu ladan sadaka? Qala, manzala sai ya ce, law udiya fil haram, da zai saka tsokan cikin haram, alaysa kana alaihi wizran, shin zai kasance yana da laifi? Zalika, sai ya ce to haka ne fa kowace ninka in wadaha fil halal, ya saka ta a cikin halal, kana lahu ajrun, lalle yana da lada. Na wannan hadisi, kamar da mun faɗa, hadisi yana bazar wanda wannan shahararren hadisi ne, duk da cewa ya zo da wani nau'i wanda ba inda muka saba ji ba. Imam Nawawi ya zo da shi arba'un hadith. Hadisi ne wanda yake marufiya sananniya, an santa. Aka ce a bazar ya ce aka ce wa manzo Allah ba abota dukiya sun tafi da dukiyarsu, sun tafi da ladaddakin su. A nan sahabbai ne suka ce da shi, ce ya Rasulullah, lallai masu kuɗin mu cikin mu, bi ma'ana shauran sahabban masu hali, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, irin su sai Abdullahi bin Auf, Abdurrahman bin Auf, da ire-irensu, sahabbai sun ce wayannan mutane ba sun muna fintinkau da ladadakin da su tafi da shi, suna tara ladan da mu ba ma iya tara irinsa. Amma manzo Allah ya tambaye su, ina ba menene dalilin haka? Ina zan fahimci wannan. Shi sai suna ba shi amsa, sun ce domin duk abin da muke yi na ibada suna yi, sallah ne, to su ma yusalluna kama na salli, suna yin sallah kamar da muke yin sallah lokuta biyar da na fulfuli, duk suna yin da muke yi. Kaga nan ya rasu da muna daidai da su. Wa yasumuna kama nasu, azumin Ramadana ya zo suna yi muna yi, azumin dawaye idan ya zo suna yi muna yi. Kaga nan shi ma muna daidai da su. Amma inda matsayin yake, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadakoki, suna taimaka masu rauni, suna taimakawa addini da dukiyoyinsu. Mu kuma bamu da dukiya, bamu da dukiya, balle mu samu abin da za mu yi mu dinga samun ladan sadaka. Qala, manzo sai ya ce, alaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddiquna, shin Allah bai sanya muku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Ai kuma kuna da abin da za ku yi sadaka da shi. Wanda su tabi manzo Allah, to menene ya Rasulullah? Shi manzo yake cewa inna bi kulli tasbihatin wa tahmidatin sadaqa. Lalle ku sani duk wani subhanallah subhanallah da zaka faɗa, lalle sadaka za a baka. Duk wani alhamdulillah alhamdulillah da zaka faɗa, lalle sadaka ake baka. Kai manzo Allah ya kai da yake cewa wa budu ahadikum sadaqa, tsokan dan ɗayan ku ba lalle sadaka yake samu. Bi ma'ana mutum yayi jima'i da matarsa, ya ɗauki azzakarinsa ya saka cikinta a matsayin jima'i, mu'amalan aure da matarsa na sunna, za ba shi ladan sadaka, ji manzo Allah. Kaga ƙarshe kenan. Shi ne sabai sun tambaye shi, ya ji Rasulullah, ha fi shawatihi sadaka, cikin shawarsa ya biya bukatarsa, shawarsa ne ya miƙe, Don haka ya biya bukatarsa, ya ji daɗi, shi ake samun lada. Shi za iya cewa law wudi'a fil haram, da yayi amfani da zakarin yayi zina ne, ba sunna ba ne yayi da matarsa, matan banza ne yayi zina da ita. Yake cewa alaysa kana alaihi wizran, shi zai kasance yana da laifi? Sun ce a yarsa zai samu laifi da yayi zina ai. To kuwa zai ko zai samu laifi, to ashe ko yayin da ya je ya saka a ramin da yake na halal din shi, ya kamata ya samu lada. Anan bi hadisi yake sai nuna mana abu na farko, hadisi na kara tabbatar da abin da mun kulla babin da shi. Duk abin da ka yi, ladan sarka za baka. Ba abin da za ka yi ya kasance ya tafi a banza, duk kashinsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya kata aikin alkhairi kwatankwacin ƙwayan zarra, Allah ya ce wallahi sai mun bashi, sai mun nuna mashi. Kai har da wanda ka manta, ka ga bawa je kiyama, in ji manzon Allah, bawa na cewa ya Ubangiji, ya Rab, wannan aikin fa ina na yi shi, na tara shi, wannan aikin ladan ina na gane su, kyauta aka bani? Ce a kai kai su ai. To ban san sa da ya ce to mu ba mu manta ba, mun kallace muka shi, gashi yau mun baka. Har da aikin da ka manta na alkhairi zaka gani ranar ka manta da shi. Domin Allah baya zalunta kowa cikin bayinsa, Allah baya zaluntar bayi. To don haka duk kashin aikin alkhairin da kai zaka ga wannan shi hadisi da ke kara tabbatar da shi. Sa'an darasi da za mu tsinkaya ƙarƙashin hadisin bayan wannan babban darasin da an kulla babi da shi, shine abin da sahabbai, ɗabi'a ta sahabban manzon Allah, su kullum rage-rage suke yi dangane da aikata aikin alkhairi. Kowanne ɗayansu zafi yake ji ya ga wani ɗan uwan shi ya aikata wani aikin lada, ya samu lada, shi bai samu. Sahabbai wani abin baya masu daɗi. Ka san dalili? Suna aiki ne da mai ayan Allah subhanahu wataala. Allah ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wa jannatin arduha samawati wal ardu wa'iddat lil muttaqin. Allah ce ku yi rage rage, ku yi gaggawa, sari'u, ku yi gaggawa zuwa ga ni aikata aikin alkhairi don samun gidan aljanna, wanda wannan gidan aljannan faɗinta wane sama da ƙasa. A wata ruwaya kasa kasa nan, ina ga suratul safi ne ko suratul hadid ne, Allah ke cewa sabiqu. Ali Imran ya ce sari'u, amma da sai ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Wannan ku yi rage rage, a can an ce ku yi sauri, amma nan sa ce ku yi rage rage. In an ce ka yi rage rage, bi ma'ana dan uwanka na buƙatar ya samu, kai kana buƙatar ka samu, ai shi da rage rage. Da wannan sabon manzala suka ginu, sun fahimci ayan kamar yadda Allah ya saukar da ayan. Don haka su kullum tsere suke yi, ya zan yi na wuce wani a lada, ya zan yi na wa wani fintinkau a lada, ta yaya za mu je za a waye gari a ce gidana na aljanna ya fi wani. Shi ne damuwarsu kullum. Shi yasa a nan suratul menene, suratul insan ne ko, da Allah ke bayanin aljanna, ga kaza ga kaza ga kaza, ko suratul mudaffifin ne, da ya gaba sai ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisu. Ba da gidan aljanna, ba ya tarihin aljanna. Allah ce to a dalilin wannan dangogin neman da muka lissafa muku ɗin nan, masu gwagwarmaya kowa ya shiga gwagwarmayar nema. Yanzu ma ce ku yi ta tarihi ba kenan. To wannan shi ne aikin abin da ake buƙata. Amma ko ka san wani abu, duk da wanda rige-rige da suke yi a junansu, ya zai yi da wucewa ne a samun lada, in ya zo na ɓangaren lamarin duniya ne kuma, to kuma suna fifita ɗan uwansu ne a kansu. Sabon manzon Allah.
In an zo lamarin duniya, duk abin da ya shafi duniya da kawan da kayan duniya a ciki, to sahabi na fifita dan uwansa ne a kan shi. Wa yuthruna ala amenene, wa yuthruna ala anfusihim ko walau kana bihim khasasa. Suna zaban yan uwansu, suna fifita yan uwansu a kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙatan wannan abin, sun goma ce dan wasu ya amfani abin sama da su, ko da suna da buƙatan ji Allah. Suna ala anfusihim, suna zaɓin ‘yan uwansu a kan kansu, ko suna da buƙata. Amma dai maganar lahira ne ba, a ba wasa. Shi a lahira ko mahaifinka ba ce ka daga mishi ba, balle dan uwa ko mahaifi. Tsarin addinin musulunci, inda abin da shafi lada ne da samun aljanna, ko mahaifinka ba ka ɗauka, ba ka ɗaga mishi ba. Eh, ana ta tarige ne kawai. Saboda me? Saboda za ku je wata yini da ake faɗa maka, yau mai firin maro min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, ce da kullum ri'i minhum yawma idhin shanu yughni. Za je wannan ranar, za ga babanka ka kauce, shi ma ya ganka ya kauce. To don haka lamarin lahira ba a batun maganar saura ba wani. Shi yasa ayoyi da dama za ka suna maimaita, Allah da kanshi na ja hankalinmu. Sai ce in ka tashi ka nima gafara, sai ka nima, sai ka ce me? Allah ya gafarta mini kafin wa iyayenka. Ba haka ne ba? Allahumma ghafirli ce wal walidayya. Inda su ne farko ya kamata ce Allahumma ghafirli walidayya wa ghafirli. Amma duk ayoyin alkur'ani kaji inda mutum zai roƙo ma iyayensa gafara, zai ga aya na fara daga dawa da kansa ne. Rabbi ghafirli wal walidayya, Allahumma ghafirli wal walidayya, gafarta mini kafin wa, kafin iyaye. To don haka sun samu manzon Allah, in dai akan rayuwa ta duniya ne, to su ba su da matsala, da su ba kowa, su su zauna da yunwa. Amma lamari na lahira kuma ba su a rage ba kowa, kowa ya fa ta takurin neman aljannansa kawai. Wannan shine tsari, kuma shine darasin da za mu tsinka a ƙarƙashin hadisi. Kaga damuwansu, masu kuɗi suna tsoro, suna tara lada ta hanyar da su ba su samun damar su tara irin wannan ladan. Shi yasa sun zo kara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kau kara a nima musu wani hanyar da fa sai sun cimma wayannan masu kuɗin. Shi yasa an ba su wannan tasbihi wa tahmidi wa tahlili da kuma takbiri, duka an ba su, an ce su yi sadaka sadaka. To da yake mala nan ya yanke mana hadisin don buƙatar mu hadisin ne, amma cikakken hadisin ai da sun je suna yi ma, masu kuɗi sun ji labari, su ma sun shiga yi, sun shiga yi. Ma malam sahabban da kaka ce sun hakura, sun sake dawo da manzon Allah saboda tsaban kishi dangane da aikata aikin alkhairi. Sun dawo da manzon Allah, ya Rasulullah, abin da ka bawa mu yi don mu maye gulbin ladan sadakan su fa, su wasu suna yin abin, suna tasbihi, suna tahmidi, su ba suna yi. Don haka kenan yanzu ko a hana su yi ne, ko a neman su samu su kara, shi ne damuwansu. Zan ta ce to ku yi haƙuri, wannan wata fifiko ce wanda Allah ya fifita su a kanku, sai ku yi haƙuri. Kaga sun tafi sun hakura ne, ba wai sun ji daɗi ba, saboda kishin aikata aikin alkhairi. To wannan shi yake buƙatar da ni da kai mu yi. Amma mu da mu zuwa yanzu sai mun juya abin. Sunnan nasu yana tare da mu, amma mu sai mun juya. Lamarin addini, eh, shi ke ka tara ladanka, ba abin da ya dame ni. Kana yi da ma muka izgili, kaga ya iya yi ko ya shidan gari, ba ka muke yi ba. Mutum na aikin ladan ko yana da aiki abin da yake mai kyau, zai gana mishi izgili, eh, ga sunnan. Amma lamarin duniya ba, to shi ne da kuma muna gasa. Yanzu ka kalla mutane nawa ne Suna taimako wurin ɗaukaka addinin Allah. Mutane nawa ne? Kamar misali mun ce sauraron wannan karatu yana da cikin abin da yake ɗaukaka addinin Allah. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu ka kalla, yanzu iyakanmu nan shi ne mu yi sallah magariba. Ba iyakanmu da na shauran. Ladan da muke samu da alheri da mu samu a wannan wurin ba su a kishe shi, ba su damu ba. Ko mun tara wannan ba damun su ba ne. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba menene ba al'umma ko wasu mutane ba za su taru ba fi baitin fi buyutillah, cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karatun littafin Allah, suna yin darasi tsakaninsu, suna wayarwa junansu kai akan addini, face me? Face sakina ya sauka musu, rama zai lulluɓe su, mala'iku su kewaye su, kuma Allah ya ba da labarin su ɗaya bayan ɗaya da kowane sunan kowane mutum ɗaya wurin mala'ikun da ke kusa da shi. Ka kalli wani abubuwa guda uku: natsuwa zai sauka maka, rahama zai lulluɓe ka, mala'iku rahama kuma su kewaye ka. Wannan ba yi maganar tsagwaron ladan za ka samu mutum, wannan falalan zama kenan za ka shi ne wannan falalan zaman. Ka kuwa shi da lura shi ina ba da duk abin za mu samu ya dace a ce a yi kishin wannan roman don haka kowai ta tarige mu zo mu cika. Haka ba yi ba. Amma da maganar da ce yanzu ɗan siyasa da zai zo za a raba kuɗi ne a nan, me kake tunani? Ka da su ba mu a ba mu 100,000 ko 500,000. Misalin siyasa zai ce to dole mai masallacin da zai dinga zuwa ranar da zai ina karatu, da ranar Malam Abubakar na karatu, za a dinga zuwa dan siyasa ya dinga raba mutane allowance na sauraron karatu naira 50,000 50,000. Ka tunanin su ba mu mu dinga ci wannan 50,000 50,000 mu kadai? Za su ƙyale mu dinga ci wannan 50,000 50,000 mu kadai? To a nan za su yi kishi da mu, ba za su yadda ba, sai mun zo mu ci 50,000 tare da su. To amma abin da muke samu a yanzu, in dai mun da kyakkyawan niyya Allah ya tabbatar muna, wane 50,000, wane miliyan 50? Amma kaga ba su damu ba, mu samu ba damuwa. Kaga mu da sabai sai mun juya abin, sai mun juya. Wanda yake shine kurakuran mu, ya kamata mu gyara. Don haka wannan shine tsarin sahabbai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam subhanahu wa ta'ala yake cewa dole mu yi addini nan addinin su, mu fahimci ibada salon fahimtar su, mu yi imani da salon imanin su, yayin da tumu ne shiryayyu. Mun bauɗe to mun shiga damuwa kenan. Don haka wannan yana daga cikin me, yana da cikin darasin da za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi. Na ga lokaci yayi ko abin da gwada daidai Allah ya ba mu lada, kure a ciki kuma na jinci na dado Allah ya fi muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.